Har yanzu dai ana fama da matsalar rashin tsaro da ta addabi yankin arewa maso yamma, inda 'yan bindiga suke cin karensu babu babbaka. Mutane da dama na ganin cewa ya kamata a yi amfani da ƙarfi ta hanyar yin ruwan bama-bamai kan 'yan bindiga da ke addabar jama'a. Sai dai gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya bayyana dalilin da ya sa bin wannan hanyar kaɗai ba zai iya kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro ba. Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya gargaɗi 'yan adawa kan siyasantar da batun matsalar rashin tsaro. Gwamnan ya yi gargaɗin cewa iƙirarin da ake cewa za a iya ƙarar da 'yan bindiga da bama-bamai yaudara ce kuma rashin gaskiya ne. Sannan Uba Sani ya yi wannan maganar ne a ranar Asabar yayin ƙaddamar da littafin Where I Did. Sannan gwamnan ya wakilci Shugaba Bola Ahmed Tinubu matsayin babban baƙo na musamman tare da kasancewa mai masaukin baƙi na musamman. A cewar sa, saɓanin ta'addancin Boko Haram a arewa maso gabas wanda aka gina bisa aƙidar rashin tsaro da ya addabi arewa maso yamma, ya samo asali ne daga talauci da rashin aikin yi da kuma yin watsi da al'ummomin karkara. Sannan ba za a iya magance matsalar tsaro ta hanyar amfani da bindigogi kaɗai da duk wanda ya yi irin wannan magana siyasa kawai yake yi. Sannan ya ce dole mu ji tsoron Allah mu daina yaudarar mutane domin wannan hanya ba za ta yi tasiri ba. Sannan Gwamna Uba Sani ya kuma nuna damuwarsa kan ƙarancin jami'an tsaro a Najeriya duk da yawaitar al'ummar cikin sauri. Sannan a shekarar 1970, bayan yaƙin basasa, Najeriya tana da sojoji kimanin 300,000, a yau kuma ba su kai kimanin 200,000 ba, alhalin yawan al'ummarmu ya ƙaru fiye da miliyan 100. Ta yaya wani zai ce bindigogi kaɗai za su iya magance matsalar tsaro? Ba zai yiwu ba. Sannan Gwamna Uba Sani ya kuma koka kan rashin isassun jami'an tsaro a yankunan arewa maso yamma. Sannan idan ka yi tafiya zuwa Zamfara, Birnin Gwari ko dazukan Katsina, za ka iya yin kusan kilomita 50 ba tare da ka haɗu da ɗan sanda ɗaya ba balle soja. Sannan muna da manyan yankuna a wannan ƙasa ba tare da jami'an tsaro ba.